Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby, kashi na 5. Girgiza kai tai tana faɗin, "A'a, dama Daddy ne yake kiran anti." "Oh, anti tana cikin ɗaki, ki shiga sai ki kira ta." Matsawa baya ta ganin yana so ya rufe tazarar da ke tsakaninsu. Kafin ta ce komai ta ji ya kama hannunta yana cewa, "Haba babe, da girman ki ai bai ci a ce kin tsaya a tsaye kina ja." Da sauri ta janye hannunta, zuciyarta na matuƙar bugawa. Ta juya da nufin ficewa a ɗakin, sai dai ya saka hannunsa ya riko gefen hijabinta. Ba ta san sanda ta juyo ta wanka masa wani mari ba. Sannan ta ja dogon tsaki ta fice daga ɗakin. Binta ya da kallo hannunsa da fa kuncinsa. Murmushi yana binta da kallo kafin ya cije leɓensa yana jan kafa. Yana zaune a falon part ɗin 'yan maza gidan, 'yan gidan mazan waya yake, 'yan mazan gidan, waya ce a hannunsa yana daddannawa. Sauban ya shigo ɗakin da sallama. Bai daga kai ya kalle shi ba, sai dai ya amsa masa sallamar ciki ciki. Sauban ya ce, "Man, ka san yau akwai match kuwa? Zan fita insha Allah zuwa anjima, kaifa?" "No, I'm busy," ya bashi amsa a gajarce. Sauban ya daga kafada yana faɗin, "Okay." Wayarsa da ke kusa da shi ya ɗauka ya fara ƙoƙarin kira. A ɓangaren ta kuwa, tana zaune a ɗakin karatunta da ke, don haka ta cire hearing aid ɗin nata. So ba don wayar tana kusa da ita ba, ba lallai ta gani ba. Sai a kira na biyu sannan ta ɗaga. Daga ɓangaren Sauban ya ce, "Kyakkyawa, ya kike? Ina fatan kin wuni lafiya." Ajiyar zuciya ta sauke, dan ba ƙarya tana ƙaunar Sauban ɗin, ta ce, "Lafiya lau, na wuni cikin ƙoshin lafiya tare da ƙaunarka." Wani daɗi ya ji ya mamaye shi, sannan ya miƙe yana barin falon. Wani kallo Alman ya bi shi da shi, zuciyarsa kamar za ta fito. Mintuna kusan 20 ya ɗauka kafin ya dawo ya zauna kusa da Alman yana faɗin, "Bro, na san dole sai na biyo ta hannunka in dai ina son in auri baby. To tun daga yanzu zan fara kamfen a wajenka." Wani wawan tsaki Alman ya ja kafin ya ce, "Ka ga malam, in za ka yi shirmen ka, ka daina sako ni a ciki, babu abin da ya shafe ni." Kallon Sauban ya kafin ya yi murmushi, "Arman, Arman, haba mana man, my man, me yayi zafi a magana ta? Kuma auren ne ma shirme. To ina ga dai kai a wajenka shirme ne, but for me is my next hope. It is your own cup of tea," Arman ya faɗa yana miƙewa ya bar falon. Shi Sauban ma mamaki ya bashi irin wannan hakikan cewa sai ka ce wanda ya yi sabo. Kowa kalla a cikin makarantar cikin farin ciki yake. Ana ta shiga da fice, suna wasu na fita, wasu na shigowa cikin katon hall ɗin da ke cikin makarantar, wanda ya kasance in dai za a yi taro makamancin wannan a ciki ake yin sa. To yau ma hakan ce ta kasance, dan yau Sana Alkasim Arab suke yin graduation nasu na secondary school. Dukkan su ukun sun yi shiga mai kyau cikin gown. Taron yana gudana yadda ya kamata duk da ba a daɗe da farawa ba. Ana haka familin Arab kwansu da kwarkwatar su suka karaso makarantar, ciki har da Hajiya Khadija, autar su Daddy, da ɗanta guda ɗaya Imam, waɗanda suka zo daga Kaduna. Dukka waje suka samu suka zauna suna kallon abubuwan da ake gabatarwa. Ba ƙaramin kayatarwa abin yayi ba, dan Sana sai da ta karɓi kyaututtuka a matsayinta da best student of the year. Farin ciki wajen Mamama, sai da ta yi kuka, don a ranar sai da ta tuna da yar uwarta, sai dai sabanin kukan da yanzu kukan farin ciki ne. Daddy yake da ke gefen ta bai hana ta kukan ba, dan ya san tana cikin farin ciki ne. "Kin ga Afra, ki rabu da ita don Allah, kar ta yi kwalliyar nan mana waje, waye zai je babu kwalliya a fuskarsa?" Amra ta faɗa tana hararar Sana. Ta baki Sana ta ce, "Eh, ni dai na ji, koma dai menene, makeup ce ba zan yi ba." Afra ta bata ce komai ba illa tashi da ta yi ta fita daga ɗakin. Ba a rufe minti 2 ba suka shigo ita da Mamama. Mamama ta kalli mai makeup ɗin ta ce, "Kin ga maza yi mata, kar ki biye ta tata." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Mama, ni fa bana so." Bata ce mata komai ba illa ta nemi waje ta zauna tana hararar ta. Ganin hakan ya sanya Sana ɗin matsawa wajen mai makeup ɗin tana turo baki da hararar Afra. Ba wanda ya tanka mata, sai ma dariya da Afran take ƙasa ƙasa. Sun yi spending more than 30 minutes kafin aka gama mata nude makeup, ta fito sak kamar yar Indiya, kamar ka sace ta ka kasa ka ruga da gudu. Ita kanta da ta kalli kanta a madubi sai da ta ga ta yi wani irin kyau na daban kamar ba ita ba. Ƙoƙarin cire hearing aid ɗin nata take, Mama ta katse ta hanyar faɗin, "Sana, me zaki ne haka?" Turo bakin da ta yi ta ce, "Mama, cirewa zan yi, kin ga fa ƙaramin head ne kamar bandana, kuma zai iya fitowa a gan shi." "Oh, to menene dan ya fito banda abinki Sana?" Amra ce ta katse su da faɗin, "Batta don Allah mama, to ai ba wanda zai yi tunanin bluetooth ne ba." "Exactly, dan rabu da ita," inji Afra. Haka dai ta ƙyale su ba tare da ta cire ba. Aka gama shirya su gaba ɗaya suka fita compound ɗin gidan lokacin 7:30. Kallon Amra ta ce, "Amra, ki kira mana ya Sauban mana ya kai mu." "Ni rufa min asiri, rufa ni ki saya ni. Sana, kun fi kusa, in za ki kira shi ki kira shi, dan kin san in dai mu ne ba zuwa zai yi ba." Wayar ta karɓa a hannun Afra tana ƙoƙarin lalubo lambar sa. "Salamu alaikum." Gaba ɗaya suka amsa suna kallon mai sallamar kafin suka haɗa baki wajen faɗin, "Ya Imam, ina yini?" "Lafiya ƙalau," ya faɗa kana ya kafe.
Sana da ido, "Ina za ku je?" Afra ce ta bashi amsa ta hanyar faɗin, "Dinner da aka shirya ce ta school." "Oh haka, to in babu damuwa ku zo mu je in sauke ku ko?" Ba musu suka wuce zuwa wajen motarsa. Sana ta ce, "Kin ga Afra, bari na mayar da phone ɗina in case of in cases." Dariya suka saka suna faɗin, "A hankali a hankali, kwanci abinki kam." A hankali take takawa don komawa part ɗin nasu. Hannayenta riƙe da rigar jikinta, kasancewar rigar irin mai jan ƙasan nan ce mai balance. Da sauri da sauri ta shiga ɗakin ta ajiye wayar ta fito. Yana tsaye jikin ƙofar falon kansa bisa wayarsa. Mamaki ne kama ta dan ɗazun da ta shiga baya cikin ɗakin. Sai ta zo kusa da shi kafin ta ce, "Baby, zan wuce." Bai ko dago ya kalle ta ba illa cewa da ya karɓi wayar nan ki ce su tafi kawai zaki taho. Da mamaki ta kalle shi, ita fa kwana biyun nan ta daina fuskantar yayin nata, gaba ɗaya ya sauya. A hankali kuma a tausaye ta ce, "Baby, ya Imam da su Afra jira na suke, za su tafi." Cikin tsare gida ya ce, "Ni zan kai ki, bana buƙatar ƙarin bayani, just obey before complain," ya faɗa yana miƙa mata wayar da ta fara ringing alamar kira yake. Daga can ɓangaren ya ɗaga ya ce, "Hello Arman." Kallon Sana ɗin yayi, ganin yadda ya tsare ta da ido ya sanya ta faɗin, "Ya Imam, ku je kawai, zan taho yanzu." Bai jira ya ce komai bai katsa kiran. Afra da Amra kuwa kallon juna suka yi kafin suka tuntsire da dariya. Afra ta ce, "Ai ko ba a faɗa ba na san yaya Sauban ne zai kawo ta." Shi dai Imam jin su kawai yake, bai tanka musu ba. Ya ja motar yana barin harabar gidan. A ɗayan ɓangaren kuwa kallonsa ta ci gaba da yi, wai shin kowanne yaya haka yake treating ɗin ƙanwarsa, ko da ita ce Allah ya bata irin sa? San bai so ya ga tana sakewa kamar ba baby ba. Dagowa ya aiko ya kama tana kallon sa. Kwalla ta taho mata, a hankali ta ce, "Baby, dan Allah ka faɗa min in laifi na maka sai na baka haƙuri. Wannan hukuncin ya min tsauri da yawa, ba zan iya jurewa ba, zuciyata bata da wannan ƙarfin." Hannunsa ya tura cikin sumar kansa kafin ya juyo yana kallon ta. "Wuce mu je in kai ki," kawai ya faɗa yana yin gaba. Babu musu ta bishi, ya buɗe motar ya shige kafin ita ma ta shiga. Tafiyar kurame suka yi, babu wanda yake cewa ɗan uwansa uffan, sai dai kowace zuciya cike take da abubuwa da dama. Mintuna kaɗan suka kai su ya kai su event, The Waterfalls event. A gate ɗin wajen ya tsaya kana ya kalli ta, kanta na kan window ɗin motar kamar mai tunani. Hakan ba ƙaramin bashi dama yayi ba wajen kallon ta, yadda kwalliyar ta mata kyau kamar wata irin farin pure one a cikin jajaye. Da sauri kuma ya juyo, ta juyo tana kallon sa. Ita ma bata ce da shi komai ba dan da ta ga alamar babu wani abu da ta masa, kawai so yake dinga wulaƙanta ta. Kamar ba zai ce komai ba sai kuma can ya ce, "Saura kuma in kika fito ki shiga motar wani, ina nan ina jiran ki, zan mai da ke gida." Bai ƙara cewa komai ba, ita ma kuma haka. Dan kan da kansa ya gaji ya buɗe mata motar ta fice, zuciyar ta fal tunani iri iri akan wannan al'amari. Sai wajen ƙarfe 11 aka gama dinner da ta ƙawatu ta yi matuƙar daɗi. Cikin matuƙar jin daɗi Sana take fitowa daga cikin hall ɗin zuwa harabar, dan ta san yanzu kam ai ya gaji ya tafi harkarsa, dan ita kam ta gaji da wannan takurar. San ba ta fatan kowace mace ta sami yaya irin Arman, ya fiye takura, sai dai me yana nan inda ta bar shi. Ji ta yi kamar ta yi tafiyar ta motar ya Imam ya mai da su gida, amma sai kawai ta je motarsa ta buɗe ta shiga. Bai ce da ita komai ba, ita ma bata ce da shi komai ba. Sai ta yi wajen minti 5 kafin ya ja motar suka bar wajen. Baffa, Daddy, Abba, Baba har ma da autar su Khadija wacce ake kira da Mami suna zaune a ɗakin Baffan. Daddy ne ya kalli Mamin ya ce, "To ke Khadija, ba za ki bari sai goben Allah ya kai mu kya tafi ba?" Murmushi ta ce, "Wallahi Abban Arman, akwai bikin kanwar baban Imam this week, shi yasa zan tafi gobe." Baffa da ya katse musu zancen su ta hanyar faɗin, "To masha Allah, Allah ya kai mu lafiya ya tsare. Ke da abokin nawa za ku koma ne?" Mami ta ce, "A'a Baffa, Imam ai yana nan tare da ku, an yi masa transfer zuwa Kano, yanzu haka ma ya dawo nan din, sai kuma sanda Allah ya yi." A'a a'a, to kin ji wani ikon Allah kuma, to Allah ya taimaka, in ji Baffa. Baba ne ya yi murmushi yana faɗin, "To Abban Arman, kaga ka kuma samun wani likitan sai ka haɗa dukka." Dariya Daddyn ya ce, "Ai kam dai ni ma na dingi hutawa sosai, na dingi hutawa sosai." Abba ya ce, "To ni kam dai gidan nan ban sani ba nan gaba ko gidan likitoci zai koma. Ga dai matan ka nan Baffa, dukkan su science suka yi." Dariya dukkan su suka yi. Taɓa baki ya kai sau uku, gashi Daddyn baya nan ballantana ta karɓi system ɗin shi yanzu. Taɓa baki tai ya kai sau uku, gashi Daddy baya nan ballantana ta karɓi system ɗinsa yanzu. Kuma ta daina kula baby, saboda haka ta yanke shawarar zuwa garden don ta san ba za ta rasa ganin ya Sauban a can ba, tunda yau ba shi da shari'a kamar yadda ya faɗa mata. Kai tsaye ta wuce garden ɗin, sai dai maimakon ya Sauban sai ta ga ya Imam zaune yana sipping juice. Har tana shirin juyawa ta ga ya ɗago ya kalle ta, sai ta basar ta fasa komawa, ta karasa ta ja kujera ta zauna. Ya kalle ta fuskar ta da murmushi ya ce, "Malama Sana, hala dai wani abin kike nema ko buƙata?" Murmushi ta kafin ta gaishe shi, sannan ta dora da faɗin, "Eh, yaya Sauban nake nema."
Sai da ya ji wani dum, amma sai ya waske ya ce, "Sauban kuma me zai miki?" Ta ce, "Laptop ɗinsa zan karɓa." Sai da ya saki wata ajiyar zuciya kafin ya ce, "O haka, amma shine in ba shine ni baki tambaye ni ba ko dole sai ta Sauban ɗin?" Da sauri ta girgiza kai alamun a'a. Ya ce, "Okay, to in na baki tawo ban yi shishigi ba?" Kai ya Imam, shishigi kuma? Ya faɗa tana ta faɗa tana kallon sa. Eh mana, ya faɗa cikin cewa. Dariya ya bata, don haka ta dara tana faɗin, "A kam kawai ka ɗauko mini." Da to ya amsa mata yana miƙewa ya ce, "Okay, please wait for me." Ita kuma ta ci gaba da zama ta faɗa duniyar tunani kala kala. Bata ji tahowarsa ba sai inuwar mutum kawai da ta ji a kanta. Cikin sauri ta miƙe tana ja da baya. "Wai Khalid, me haka ne?" Dariya ta bashi ya ce, "Haba babe, kar ki nuna min cewa ke ba yar hannu bace mana. Kina zaton ban ganki lokacin da kuke dawowa daga club cikin dare ba ranar?" Cikin rashin fahimta take kallon sa, ta kasa gane inda zancen nasa ya dosa kwata-kwata. Kafin ta bashi amsa Imam ya taho. Ganin sa ya sanya shi tafiya yana kashe mata idanu da yi wa iska kiss. "Za mu haɗu ne babe." "Waye wannan ne Sana?" Imam ya tambaya. Dan gidan anti ne fa, ta bashi amsar ba tare da ta kalle shi ba. "O," ya faɗa yana miƙa mata laptop ɗin. Ta karɓa tana godiya, ta juya za ta fice. "Amma baki ji ba." Juyowa ta ba tare da ta ce komai ba. "Akwai wata muhimmiyar magana da nake so in yi da ki." "Babu damuwa." Haka nan kawai ta ji ƙirjinta na bugawa ta ce, "To Allah kai mu gobe." "Amin," ya faɗa fuskar sana yalwatuwa da fara'a.
Kamar yadda ta tsammata kuwa, washe gari kalmomin so ne suka fito daga bakin ya Imam. Ta rasa yadda za ta yi masa don ita kam yanzu zuciyarta ta yi nisa akan son ya Sauban. Haka dai suka rabu ba tare da ta bashi kwakwarar amsa ba. Tana komawa ɗaki kiran ya Sauban na shigowa wayarta. Sai da ta nemi waje ta zauna kafin ta ɗaga wayar. Daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Dear, wai me yake haɗa ku da Imam ne?" Dariya ya bata, da haka ta ce, "Soyayya mana." A zabure ya miƙe, sai dai ya gaza furta komai. Dariyar ta yi sosai don jin yaƙi cewa komai. "Ka gaya Sauban, ka kwantar da hankalinka, wallahi ba abin da ke tsakanina da shi sai yan uwantaka na yaya da ƙanwarsa." Wata doguwar ajiyar zuciya ya ja kafin a hankali ta ji yaron furta, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Kiran mama ne ya shigo wayar ta, don haka ta yi taking excuse ta ɗaga kiran. Miƙewa ta yi ta fita don mama kiranta take. Yana zaune a falo kan dining, da alama wani abu yake jira. Bata kula shi ba ta yi wucewarta. Bin ta yi da kallo yana mamakin wai yau baby ce ta gan shi amma ta nuna kamar bata san shi ba. Kai tsaye ta shige ɗakin mama ta tadda ta tana ninke kaya. Tashi dai tana shirin karɓa, mama ta katse ta ta hanyar faɗin, "Kin ga yayanki na falon ƙasa, je ki haɗa masa fruit salad." Kamar za ta yi kuka ta ce to. Ta sako ƙasan, kai tsaye kicin ɗin ta wuce tana turo baki. Tunda take bata taɓa jin haushin aikin da baby ya saka ta ba sai yau. In dai za ta masa abu a cikin farin ciki take yin sa, saɓanin ya komai take yi da sauri take tana bubbuga kayan da ƙarfi. Sai da ta gama yanka duk wani fruit ta juye su a cikin bowl kafin ta saka kankara a ciki, ta ɗauki madara da shuga ta wuce dining ɗin. Yana nan dai yadda ta bar shi, shi bai tashi ba, shi bai canza gurin zama ba. Ajiyewa kawai ta har za ta tafi ta jiyo muryarsa a ƙasan makoshi kamar baya son magana. Spoon ji ta kamar ta nuna bata ji ba ta yi wucewarta. Sai kuma ta ga rashin dacewar hakan, na haka ta koma kicin ɗin ta dawo ta ajiye, ta koma ɗakin tana harare-harare da murguɗa baki. Ranta a mugun ɓaci ta ce, "Kin ga Afra, babu wata magana da za ki faɗa min na yadda. Ya na shigo na tarar da Amra na kuka kuma na tambayi dalili ku ce min ba komai. Oh, na fahimci wani irin zama muke da ku. Insha Allah ba wanda sake tambaya," ta faɗa tana juyawa za ta fice. Da sauri Amra ta sha gabanta, "Sorry please sis, ki dawo ki zauna, zan miki bayani." Sai da ta ja lokaci kafin ta dawo ta zauna din. Amra ta ce, "Sister, wallahi Amra ce ta faɗa soyayya." Fuska ta haɗe. Kamar yaya ta faɗa soyayya? To dan tana soyayya kuma kawai sai ta fara kuka? A please ƙasa, a please ƙasa dauda mana, kar Umma ta ji. Wadda ta faɗa ƙaunar tasa ai baya son ta, kuma in ce miki ma bai san tana yi ba. Ko da yake just take it as ya san tana yi ba, ya san tana yi din, but bai taba nuna ya sani din ba. Wai waye? In ji Sana. Ta a baki Afra ta yi, waye ko in ba ya Arman ba? Baby, akwai wani ya Arman din ne bayan shi? No, ba haka nake nufi ba. Abin da ya daure min kai yanzu, shi baby meye abin, me aibin Amra har da ta zub da ajinta ta faɗa masa tana son sa amma bai karɓa ba? Afra ta ce, "Ai kwantar da hankalinki, ni wallahi cewa nake ma ta haƙura tunda dai bata taɓa faɗa masa ido da ido ba. Ai kinga ko abin bai tabbata ba za ta dinga jin kunyarsa ba kamar yadda za ta ji inda ta faɗa masa ba." Haka ne, in ji Sana, amma gaba ɗaya hankalinta ya karkata kan baby. Wato dai shi ba shi da ra'ayin soyayya sai yake ganin kowa ma ba zai yi ba. Yanzu kuma gashi ya zo yana wahalar da zuciyar 'yar uwarta. Gaskiya baby bai kyauta ba, ta faɗa a fili. Afra ta ce.